Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda mai martaba yake cewa dama Sultan ya zo masa kan maganar Sunusi da ke neman Sara, sai a haɗe bikin a yi lokaci ɗaya. Gimbiya Zire ta ɗan jima a faɗin mai martaba suna tattaunawa da mai martaba kasancewa ranar girkinta ne. To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Nazili ce tsaye a bedroom nata da alama yanzu ta dawo daga wajen aiki, wayarta da ke cikin handbag ta fara ruri. Inda sabo ya kamata ta saba da wannan kira da ake mata da baƙuwar namba. Ko ta ɗauka ba a magana, ɗan siririn tsaki ta tana ƙoƙarin wurgar da wayar. Turo ƙofar da aka yi ne ya katse mata hanzari. Aziza ce ta shigo kai sunkuye ta ce, "Ranka shi daɗe. Mai martaba ya ce ki same shi a fada." Jim kaɗan Nazili tana mamakin wannan kira da mai martaba ke mata. A hankali ta furta, "Ga nan zuwa." Jiki a mace ta canza kaya zuwa doguwar riga bulu har ƙasa, ta saka silba alkyabba ta wuce fada. Zaune saman kujera ta samu mai martaba zaune cikin ladabi. Nazli ta gaishe da mai martaba da ke zaune har sai da ya mata nuni da mazauni ta zauna, har a lokacin gabanta bai na tsananta faɗuwa ya ce, "Nazli, Nazli." Yanayin yadda mai martaba ya kira sunanta ya sa jikinta mutuwa maɗaris, dan mai martaba bai fiye kiranta da sunanta ba. Ƙara kiran sunanta ya karo na uku, ɗagowa Nazli ta yi ta mai da hankalinta kan mai martaba tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "Sau nawa na kira sunanki?" "Sau uku, Abba." "Ina fatan abin da zan faɗa miki zai zauna a kunnenki. Tun ba yau ba nake miki magana kan ki fito da miji ki aure, amma kin rintsa ido kin ce a'a. Har Ami ta yi magana ta gaji, har ta zuba miki ido, haka ni ma saboda bana son takura miki. Na matsawa ɗiyar da tafi soyuwa cikin ‘'ya'yana. Ko da mahaifinki na raye ba zai zuba miki ido haka ba. Na sha baki lokaci domin ki fito da wanda ya kwanta miki a rai. Amma na ga alamar baki da niyyar yin aure, kin fi ganewa ki dinga fita ƙasashe kasuwanci kina neman kuɗi tamkar namiji. Abubuwan da kike san ba al'adar mu bace, ba tsarin mu ba ne na gidan sarauta da mulki. An fi tsarin ƴaƴanmu da zama gida da kamun kai. Duk abin da kike ina sane, zuwa miki ido na yi, na ga yaushe ne zaki nutsu, amma na ga ba rana, to ba zan lamunci hakan ba. Na riga da na yanke hukunci zan haɗa ki da wanda hankali na ya kwanta da shi. Yanzu haka mun gama magana da magabatansa. Tare za a haɗa bikinki da na Ashad." A ranar da ta ɗago tana kallon mai martaba wanda ba alamar wasa a fuskarsa. Idanuwanta cike da ƙwalla. Ƙasa ta da kanta, mai martaba ya ce, "Kina iya tafiya ki fara shirye-shiryen biki." Nazili jikinta ya mutu murus, idanuwanta cike da ƙwalla ta ce, "Abba, yanzu wanda ban sani ba za ka aura min? Dan Allah ka ƙara min lokaci." "Za ki san shi kafin biki, ni dai fata na ki mun biyayya, na yaba da hankalin shi, kuma ya cancanta abin da ya fi haka a wajena." Za ta ƙara magana mai martaba ya katse mata hanzari da cewa, "Kin san dai ba zan taɓa miki abin da zai cutar da ke ba, don haka na gama magana." Nazili da gwiwarta a sage ta miƙe jiki a saɓale cikin ladabi ta fice. Hawaye na mata ambaliya tana jin tsanar wanda ya yi wannan katoɓarar na cewa ita yake so. Ai ko zai aura kanshi masifa da bala'i. Kuka take sosai tana mamakin yadda rayuwa ta sauya mata daga farin ciki zuwa akasin haka. Duk da irin wannan sauyin rayuwa yanzu haka ma ko za a tsare ta da wuƙa, zaman da ake yanzu bata da wani saurayi sai dai abokanta da abokan kasuwancinta. Yaushe ma ta tsaya ta yi soyayya ta riga ta ɗaura zuciyarta son Sultan. Hakan yasa idanuwanta suka rufe ba ta ganin samari a wata tsiya. Gashi yau ta ƙare mata, har ita za a yi wa auren dole? Kowane irin matsiyaci za a aura mata? Da wannan tunanin Nazili ta wuce gadon tana kuka. Faɗawa ta yi saman ristin ta zauna tana kuka tana cewa, "Wai me yasa Abba, me yasa kake so a rusa min farin ciki na?" Surutai Nazili kawai take ba ta lura da wanda ke wajen zaune ba. Ba kowa ba ne sai Ahmad da ke shan iska, hannunsa riƙe da kwaf da alama kofi yake sha. Sanye yake cikin t-shirt blue da wadda suit yayi kyau har ya gaji. Ya ƙara haske ya fito zallar baturansa kasancewar bai daɗe da dawowa Naija ba. Ɗan shirye-shiryen komawa US yake gaba ɗaya saboda ƙasarsa na buƙatar shi kan wani aiki na kula da Miss President. Tunda Zili ta zauna ya lalace yana kallon ta, jin kukanta yake har cikin ran shi. Ji yake tamkar ya jawo ta jikinsa ya lallashe ta. Limshe ido yayi ko bata faɗa masa ba, a yadda take maganar ya gane inda ta dosa. Jim kaɗan yana wani can kuma ya saki murmushi, handkerchief ya ciro cikin aljihun wandonsa.
Yana jujjuyawa cikin muryarsa mai daɗin saurare ce, "Me yasa Gimbiya take asarar hawayenta masu tsada?" Kwata wata kuka bai yi da yawa kyakkyawar Gimbiya kyau ba. Ɗagowa Nazli ta yi tana kallon Ahmad da ya tsare ta da blue eyes ɗinsa. Ta kasa cewa komai, handkerchief ɗin ya miƙa mata ya ce, "Karɓi." Da kamar ba za ta amsa ba, ta amsa tana goge hawayen fuskarta. Ahmad ne ya katse mata tunani da cewa, "Good, kin yarda. Ba ki ga yadda kika ƙara kyau da kika goge fuskar ki ba." Ga yaran zai tana kallon Ahmad, wani kyau na daban ya ƙara mata da haske a zuciyar ta ce, dama haka Alex yake da kyau da kwarjini. San bata san Alex ya musulunta ba. Bata san cewa hasken musulunci ne ya haskaka mashi ba ya ƙara fitowa zallan kyan shi da kwarjininsa ba. Ahmad ne ya katse mata tunani da cewa, "Ƙafarki." A zafaran zai ta miƙe tana ihu tana cewa, "Me ka gani?" Gaba ɗaya ya ruɗa ta. Taga-taga ta yi za ta faɗi, Ahmad ya turo ta, wani yanayi daban suka tsinci kansu ciki. Da sauri na janye jikinta tana cewa, "Me ka gani a ƙafata?" Dan murmushi Ahmad ya ce, "Na faɗa hakan ne kawai don ki daina kuka. Kuka baya yi miki kyakkyawar fuskar ki kyau. Me yasa duk sanda zan ganki kuka kike? Wa ya ɓata miki rai? Ki faɗa min ko waye yanzu na je na rama miki." Yadda Ahmad ya magana sai da ya sa Nazli darawa duk cikin ɓacin ran da take ciki. Kallonta Ahmad take ta wani ƙara masa kyau. Yadda yake kallonta ne yasa Nazli ɗaga gira tana kallon ta ce, "Me yasa kake kallo na? Baka taɓa gani na bane?" Murmushi yana kallon ta yace, "Komai kika yi yana miki kyau. Bana iya gajiya da kallon kyakkyawar fuskar ki." Shiru Nazli tana jin daɗin kalaman da Ahmad yake faɗa mata dan ya faranta mata rai. Murmushi Nazli ta yi a hankali ta furta, "Na gode." Tana gama faɗa haka ta miƙe da niyyar barin garden ɗin. Ahmad ya ce, "Me yasa ba za mu zama ƙawaye ba? Dana dinga share miki hawayenki." Jim kaɗan Nazli tana kallon sa, shi ma dai kallon ta yake na tunanin watsin da ta masa, duk yadda ya ga sauyi da yawa a tattare da ita. Murmushin Nazli ta yi ta ce, "Me zai hana?" Tare muka ta miƙa masa hannu, murmushi ya saki yana kama lallausan hannunta. Gaba ɗayansu wani shock suka ji, lokaci ɗaya Nazli ta janye hannunta. Har ta fara takawa Ahmad ya ce, Me yasa baki san wanda Abba ya zaɓa miki a matsayin miji?" Magana ta sa Nazli tsayawa ta Ahmad ya ƙara jefo mata wata tambayar da cewa, "Kina da wanda kike so ne?" Jim kaɗan Nazli ta yi cikin mulki ta ce, "Gaskiya ne soyayya ba ta wani cikin rayuwata, babu namijin da nake so. Mijin na so wani dai a baya kuma ya yi aure, baya gabana." Kallonta Ahmad yake cikin ido, a hankali ya furta, "Ki daure ki wa iyayenki biyayya, zaki ci ribar hakan. Tunda baki da wani tsayayye, kuma na san zai riƙe ki amana cike da so da ƙauna, tunda yana son ki." Murmusawa Nazli tana kallon Ahmad ta ce, "Bana tunanin haka zai iya riƙe ni." Tana gama faɗa haka ta bar wajen. Shiru Ahmad yana nazarin kalamanta. Murmushin ya kubce wa Ahmad, a hankali ya furta, "Kuma zai zama normal insha Allahu kwanan nan. Sannan kuma ina matuƙar ƙaunar ki, Nazli." Jiki a mace Nazli ta wuce part ɗin Ami, zaune a falo ta same su dukan suna zuba hira cikin jin daɗi. Har da Nihal da ke faman cin dambun shinkafa wanda mam ta yi ta mata, ya ji vegetable da tarkacen kayan ciki. Ga cikinta ya fito sosai, haihuwa yau ko gobe. Murmushin yaƙi Nazli ta saki tare da shafa kayan Khalifa da ke hannun Basman, sannan ta shiga bedroom nata. Yanayin da Ami ta ga Nazli ne ya sa ta bin ta baya da sauri zuwa ɗaki. Sai dai san bata yi tunanin Nazli za ta yi wa sarki biyayya cikin sauƙi ba. Sai gashi ta bata mamaki, ta nuna komai ba komai ba. Amma takaici na cin zuciyarta, haka Ami ta rinƙa ban baki da nuna amfanin biyayya da irin riba da ake samu. Duk da cewa Nazli ba ta nuna komai ba, sai dai kalaman Ahmad sun tsaya mata a rai. Tsama hannunta Nihal ta daga cikin plate ɗin dambun shinkafa Minal da ke gefe ta ce, "Har kin ƙoshi, anti?" Ɗaga kai Nihal ce tana cewa, "Har na ƙoshi. Bari na lallaɓa na wuce fan namu, na san Love na kan hanyar dawowa gida." Shewa suna wara suka saki suna cewa, "Love beat, har yau soyayyar na anti Nihal ta ƙi tsufa. Wallahi ku kuna burge ni. Yadda kuke zuba wannan soyayya, muna dai Allah ya bawa masu yi mana." Farda ido Nihal ta ce, "Har tsufan mu soyayya zamu. Allah ya baku masu yi muku." Amin su Minal suka ce. Ami da fitowarta daga bedroom kenan ta ce, "Haka dai kullum." Dariya falon ya ɗauka har suka ce part ɗin suna tsokanar ta. Nihal ce tsaye gaban dressing mirror bayan ta fito daga wanka, ta shirya cikin gown ɗinta maroon. Daga sama an jira mata stone, cikinta ya fito ɗas da shi. Sarƙar take ƙoƙarin sakawa, turo ƙofar da aka yi sa ta waiguwa tana murmushi. Sultan da ke bakin ƙofa ya jingina yana binta da kallo don ba ƙaramin kyau ta zuba masa ba. Ya naɗe hannuwan saman ƙirjinsa sanye yake cikin jeans and t-shirt white. Gashin kansa sai shining yake, yana bin Nihal da kallo cike da so da ƙauna. A hankali ya tako gabanta, gashin kanta ya maida gefe, ya amshi sarƙar yana sa mata. Cikin mirror ya tsare ta da ido, ita ma haka har ya gama sa mata sarƙar. A hankali ya saka mata kiss a wuyanta yana shafa cikinta, cikin muryarsa mai raɗa ya ce, "Kin yi kyau, Hayati."
Murmushi Nihal ta saki tana cewa, "Na gode, love," ta faɗa tana cewa, "Na gama shiryawa, kai nake jira." Ja mata hanci Sultan yana cewa, "Shi yasa kika yi wannan wankan kika bar baki jira na zo sai mu yi tare, kin kyauta. Dama kin so ki ƙi jira na, shi yasa baki jira mun yi wankan tare ba." Sultan ya faɗa yana ƙoƙarin kissing ɗin lips ɗinta. Dan ture sani harshe tana dariya ta ce, "Ba za ka ɓata min kwalliya ba. Mai wayo ko?" Rawa da gashin kansa Sultan yayi yana cire lips ɗinsa ya shiga toilet. Iska mai sanyi Nihal ta fitar tana murmushi ta buɗe durowa don ciro wa Sultan kayan da zai saka. Bai wani daɗe ba ya fito da taimakawa Nihal ya shirya duk duk yana hana ta, amma bata ji cikin black yadi ya shirya wanda ya sha aikin da gold zare. Babbar riga, kayan sun zauna a jikinsa ɗas. Kansa na sanye da hula, sanansa ya kwanta lif-lif. Hakan sai ya ƙara fitowa da zallan haskensa ya yi kyau. Maroon belt ɗinta Nihal ta yi rolling kanta da shi tana kallon kanta cikin mirror. Turo baki Nihal tana kallon turtsitsin cikinta kamar ta kuka. Rungume ta Sultan yayi ta baya yana cewa, "Me ya faru Hayati, na kamar mood ɗinki ya canza. Me ya faru Hayati?" Kwaɓa fuska ta yi, idanunta cike da ƙwalla, ta ce, "Zufa yadda beban ka yasa ciki na ƙato, yanzu haka zan fita ko kyau ban yi ba," Nihal ta faɗa a shagwaɓe tana turo baki. Jiyo da ta Sultan yana cewa, "Waye ce miki baki kyau ba Hayati, kin yi kyau sosai." Turo baki Nihal ta cike da shagwaɓa tana yi wa Sultan rigima, haka ya lallaɓa suka fice tana mitar yadda cikinta ya mai da ita. Dare gidan Baba Sani suka fara zuwa, a compound suka samu Baba Sani yana ƙoƙarin wucewa masallaci. Cikin ladabi suka gaishe shi cike da fara'a ya amsa yana cewa, "A'a Sultan, ku ne tafe, mu ne Abba." "To madalla, sannun ku da zuwa." Kallon Nihal Baba Sani ya cike da fara'a ya ce, "Masha Allah daughter. Jiki yayi nauyi kenan. Allah ya raba lafiya." Nihal ta amsa da amin. A kunyace Baba Sani ya ce, "Ku ƙarasa daga cikin masallaci zan wuce, idan na dawo ma gaisa da kyau." Sultan da kansa ke sako ya ce, "Ni ma ban yi sallah ba. Da yake muna kan hanya aka kira. To bari na kawo maka ruwa sai kai alwala mu wuce tare ko?" Ciki Baba Sani ya koma, Nihal na biye da shi a baya cike da murna. Hajiya fa ya karɓi Nihal da suna ja da ke zaune. Ita ma zuwanta gidan kenan da 'ya'yanta biyu. Da ruwa a buta Baba Sani ya dawo ya miƙa su ya ɗaura alwala suka wuce masallaci. Bayan sun idar da sallah suka dawo gida a tare suna tattaunawa. San Baba Sani ba shi da wata matsala, musamman yadda ya ga Sultan na da nutsuwa, yadda suke fira tamkar sa'annin juna. Sun ɗan jima sosai a can, daga nan suka wuce gidan Anta Aisha. A yayin ne fuskar waje suna fira, kasancewar weekend ne Abban Nana na gida, suna tare da Sultan a compound suna fira. Nihal kuwa na cikin gida tana ta zuba sangarta, Anta Aisha na biye mata riƙe da plate ɗin pepper soup ɗin 'yan ciki da Anta Aisha ta yi mata. Yau ta zo ga pepper soup ɗin ya sauka. Washe baki Nihal tana lamshe ido ta amshe plate ɗin tana sha tana cewa, "Na gode mama, tun yana kan wuta miyuna ke tsinkewa tun kafin na ci." Murmusawa mama ta yi ta ce, "Ai yanzu ya sauka sai ai ta ci." Nana da ke zaune gefe ta ce, "Na lura yanzu an faji da Nihal ta ƙwace min gwamnati." Dariya Nihal ta suke tana mata gwalo, murguɗa mata baki na ce tana ƙoƙari sa hannu cikin plate ɗin pepper soup ɗin. Mama ta ce, "Kun nawa kin ƙara kai hannu cikin plate ɗin nan? Tsame hannunki ki wanke, wannan malauta ne don ita na yi shi. Idan kina so ki shiga kicin ki dafa da kanki." Turo baki na ta yi, Nihal na mata dariya tana mata gwale tare da yi mata ƙwalele. Bayan Nihal ta cinye pepper soup ɗin tas suka baje a bedroom ɗin Nana suna wata sabuwar hira. Sai kusan bayan sallar isha suka dawo gida a gajiye liƙis, dan Nihal tun a mota ta fara jin bacci. A parking space direba ya yi parking, Sultan ya ɓalle murfin mota tare da ɗaukar Nihal kamar baby suka wuce part ɗinsu. A bakin ƙofa ya ajiye tare da ɗaure mata ido da belt ɗinta. Nihal na murmushi, Sultan ya ja hannunta na bin sa kamar raƙumi da akala. Wani bedroom suka nufa da ke cikin part nasu wanda duk zaman Nihal ba ta san akwai shi ba. Buɗe ƙofar ɗakin Sultan ya suka shige ɗakin tare, iyakar tsaruwa ɗakin ya tsaru. Kayan babies ne birjik, komai na ɗakin pink ne and white. Ga kayan wasa na more rayuwa gefe guda kuma durowa ce wanda kayan baby ne ciki kala-kala. A hankali Sultan ya cire mata belt ɗin da ke idanunta, kallon ɗakin Nihal take tana mamakin wannan abin mamaki da ya mata. Tana murmushi don ko bakin magana ta rasa, jiyo da ita yayi tana facing Sultan tana murmushi. Rungume shi tana cewa, "Thank you love, ba ni da bakin da zan maka godiya." Haka Nihal ta gama zagaye ɗakin tana murna.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.